Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Yakana wallafar Sumayya Abdulkadir. Bayan shekaru 15 tare rantsar da sabbin ministoci da mai girman shugaban ƙasa zai gabatar a yau. Ciki kuwa har da babban likitan zuciya da ƙasar mu Najeriya ke tunƙaho da shi, wato Dr. Suleiman Suleiman Bakori, wanda aka rantsar a matsayin ministan lafiya na ƙasa baki ɗaya. Dr. Fatima Jafar, HOD Islamic a Jami'ar Abuja, cikakkiyar mace ce 'yar kimanin shekaru 37 da haihuwa, uwar 'ya'ya biyar a halin yanzu. Idan ka hada da manyan 'ya'yanta, Munib, Muniba da kuma Nana Khadija, sun zama su takwas kenan. Tana sanye ne da bakar abaya kirar Bahrain da mayafinta. Hannunsu sakale da juna suka isa ga mazauninsu tare daukacin ministocin da ake shirin rantsarwa, dukkaninsu suna tare da matansu ne da rakiyar 'ya'yansu. To haka su ma Muniba, Nana Khadija da kuma Jafar, yayin da suka baro Mufida, Mufid da kuma Ibrahim da ɗan autansu Abdulhaq a gida cikin kulawar tsohuwa Alti. Bayan mai girman shugaban ƙasa ya rantsar da ministocinsa, aka zarce da gagarumar walima. Ba su ne suka baro ɗakin taron ba sai dare. Suna kan hanyar isowa gida wayar Munib ta shigo, wanda ke can ƙasar Sri Lanka yana karatun har hada magunguna. "Daddy, kun manta da ni ko? An fi sati ko waya babu wanda ya yi min. Yanzu nake jin abin alkhairi a BBC, congratulations Daddy." Ya ce, "Kwantar da hankalinka Munib, zirga-zirga ce ta hana mu neman ka. Ina mai yi maka albishar da cewa muna tafa dukkaninmu cikin satin nan, sai ka tanadar mana beta." Ihu yayi ya ce, "Allah Daddy, da gaske kake?" Fati ce ta karɓe wayar ta ce masa, "Amma fa sai idan point ɗinka na wannan semester ya kai 4 point, idan ba haka ba babu wanda zai zo." Ya ce, "Wallahi 4.60 na samu, mommy." Ta ce, "A lallai babban yaya ka gama mun komai. Zuwan kowa ya zama dole kenan tunda dukkaninmu muna cikin hutu." Jafar ne ya karɓe wayar ya ci gaba da bashi labarin irin shagulgulan da aka yi a yau. Munib ya ciji yatsa ya ce, "Ayya, na yi missing ɗan uwa." Daga nan sai Muniba, ita kuwa na cewa ta yi ba za ta yi magana da shi ba tunda baya yi mata waya sai budurwarsa ƙawarta Naina. Daddy ne ya harare ta ya ce, "Ba na son sakarci, shi ba shi da wata budurwa, ɗan makaranta ne." Ta ce, "Amma yake yi mata waya, yake yo mata tsaraba idan zai zo?" Ya ce, "Ba kanwar shi bace, ke baya yi miki?" Ta ce, "Wallahi Daddy, nata yafi yawa, har da kati fa ya aiko mata an rubuta 'I love you.' Fatija ta tuntsire da dariya, shi kuma Dr. Suleiman sai ya rasa ma abin da zai ce, yaran zamani sai dai a bar su, da wayansu ake haifar su. Ya dubi Fati da wani irin sassanyen kallo ya ce, "Mamin yara, wai da gaske ne Munib yana da budurwa?" Ta rausayar da kai ta ce, "Shirman Nana ne kawai. Naina Bunza tana da shiga ran kowa sosai, ba wai Munib kaɗai ba. Suna shiri da Munib sosai saboda ƙoƙarinta." Naina dai diyar Dr. Sarayya ce, ya ce, "Ba zan yi mamaki ba idan ma santa yake yi, ai jin kansa yake yi balagagge kamar kowa." Dariya ce ta kama Fati sai da ta murmusa sosai. Bayan sun isa gida, yara kowanne ya kama harkar gabansa, ya caci mafati suka yi sama ana biyan bashin soyayya, wadda hidimar kwana 2 bata bari ba. Nan suka ci gaba da karɓar sakonnin taya juna murna da fatan alkhairi daga 'yan uwa da abokan arziki har tsayin sati guda. Ranar Juma'a jirgin su ya tashi zuwa Sri Lanka. Har filin jirgi Munib ya je ya taro su, ya ɗauki Abdulhaq ya rungume suka karasa zuwa makarantar su bayan sun yi booking ɗin hotel ɗin da za su sauka. Farin cikin Munib ba sai an faɗa ba, ya rasa inda zai saka iyayensa da 'yan uwansa. Dr. Suleiman ya yi bincike sosai akan karatunsa, ya kuma yaba sosai da hazakar da yaron ke nunawa. Kwanan su 3 suka wuce Saudiya suka yi umara, sannan suka dawo gida. Dr. Fatima Jafar da albashinta da take tari da kuma taimakon Dr. Suleiman ta buɗe makarantar Islamiyya ta yara maza da mata a nan Abuja, wacce aka sanya wa suna Nana Hadiza Islamiyya. Haddar Alƙur'ani mai girma ake yi tsantsa, sai sauran littattafan addini irin su Ishmawi, Bulugul Maram, Sira, Hadis, Akhdari, Fiqihu da kuma koyarwar harshen Larabci. Ana zuwa daga ƙarfe 2 na rana ne zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ba ta da abin da za ta ce Dr. Suleiman kuma Minista Suleiman dan Suleiman sai godiya da addu'ar alkhairi, domin ya gama cika mata burinta na sanya da ilimin Alkur'ani da hadisi kamar yadda take buri. Ya lulluɓe ta da dukkan wasu alkhairori na rayuwa, ya lulluɓe ta da so da ƙauna. Gaskiyar babanta ne, Alƙur'anin ta ba zai bari ta tozarta ba. Ta san Suleiman baya son ta ya aure ta, kuma ba zai taɓa son wata ɗiya mace ba tamkar yadda ya so Hadiza ba, amma tana tantama a halin yanzu idan son da yake mata bai yi kunnen doki da wanda ya yi wa yayarta Dr. Hadiza ba. A alfarma ta soyayya ta san bata cancanci Dr. Suleiman ya so ta a wancan lokacin ba, amma ya so ta saboda haƙuri, juriya da kuma ya kanarta.
Ya so ta ne saboda kyawawan halayenta. Menene yakana? Na yi tattaki har gidan Dr. Bakori na tambayi malamarmu Dr. Fatima Jafar Mai Yadi. Ta yi murmushinta mai motsa zuciya ta ce, ita yakana ba kasafai ake ganinta a wajen yawancin mutane ba. Yakana ita ce take ɗaukaka darajar mai yin ibada, ta kai shi wani matsayi na ɗaukaka a wajen Allah. Yakana ita ce tushen dukkanin ayyuka na gari, wato ɗaukacin ayyukan kirki suna fitowa ne daga cikinta. Mutum mai yakana shine mai yin babban jihadi ko gwagwarmaya da kansa wajen watsi da abubuwan da rai da zuciya ke so, saboda neman yardar Ubangiji da neman daɗin falalarsa, tare da nuna biyayya a gare shi. An ambaci irin waɗannan mutane ne a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar cikin Suratu Ali Imran da kuma Suratun Nisa'i. Irin wannan babban jihadi da kai ana yin sa ne tsakanin mutum da zuciyarsa. Saboda haka madalla da ita wannan baiwa ta yakana, domin tana kai masu yin ibada zuwa ga matakin shiga cikin rukunin salihai waɗanda koyaushe suna masu yin godiya akan dukkanin abin da ya zo musu daga Allah. Yakana ita ce ƙololiyar taƙawa, wato tsoron Allah. Taƙawa kuma ita ce mai kore tsoron haɗuwa da Allah, wanda baya jin kunyar Ubangijinsa kuma mai saɓansa shine mai zama cikin fargabar haɗuwa da Allah. Ɗaya daga cikin ma'anar yakana ita ce ka dinga kallon kanka a matsayin kai ba kowa ba ne a cikin jama'a, kuma kowa ya fi ka. Saboda haka yakana tana nuni da rashin kasancewar mutum cikin halin girman kai. Misali, idan ka kasance mutum ne kai mai yakana ta gaske, a duk lokacin da ka gamu da wani mutum wanda baka san shi ba, komi lalacewarsa, sai ka ce da kanka a cikin zuciyarka, wataƙila matsayin wannan mutum a wajen Allah ya fi nawa. Idan kuwa ka gamu da yaro ƙanƙani, sai ka ce wa kanka, ka ga wanda baya saɓan Allah, ni kuwa ina yi. Idan kuwa ka gamu da wanda ya girme ka, sai ka ce, ka ga wanda ya jima yana bautar Ubangiji tuntuni kafin ni. Idan kuwa ka yi kicibis da mutum mai ɗanban ilimi, sai ka ce, ga wanda aka yi wa baiwa da abin da bani da shi, domin ya fi ni ilimi kuma yana aiki da iliminsa. Idan kuwa ka yi karo da jahili, sai ka ce, dubi wani yana saɓan Allah cikin rashin sani, ni kuma ina yi cikin sani, gashi kuma ban san yadda ƙarshensa zai kasance ba, kuma ban san nawa ƙarshen ba, ko me zai zama a nan gaba, Allah shine ya fi kowa sani. Idan kuwa ka gamu da kafiri, sai ka ce da kanka, wa ya sani ma wataƙila nan gaba ya musulunta kafin ya mutu, kuma wa ya sani ni kuma in mutu a kafirce. Ire-iren waɗannan maganganun gaba ɗaya suna nuni ne da halin mutumin da yake da yakana da tawali'u suka baibaye shi, yake kuma cikin hali na binciken kansa a koda yaushe. Dalilin irin wannan tunani a zuciyar wannan bawan Allah shine yana cikin yanayi na rashin yarda da kansa, tare da rashin tabbas game da abin da zai afku a wajen haɗuwarsa da Allah. Ire-iren waɗannan tunani kuwa suna nuna ƙarfin imani ne da dogaro da Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine tushen ƙasƙantar da kai. A kowane lokaci idan bawa ya ƙasƙantar da kansa, Allah zai kare shi daga masifu, ya kuma bashi sirrin ikilasi, wato nacewa da son bin haƙiƙar gaskiya a dukkanin al'amuransa na yau da kullum. Daga wannan mataki ne mutum zai kasance cikin mutane 'yan kaɗan waɗanda suka sami yardar Allah tare da kusanci da Allah. Yakana ita ce ƙofar da ake bi ta cikinta zuwa wurin da baiwar Allah da rahamarsa suke. Muhimmancin yakana ga musulmi kamar kwatankwacin ɓargo ne a cikin ƙashi. Yakana tana a matsayin ɓargo na ibada, kuma sauran ayyuka suna a matsayin ƙashi. Bayan Allah waɗanda ake kira zahidin, masu cike da ɗa'a da tsantsenin duniya, tare da nasiƙin, wato masu sadaukar da rayuwarsu domin bautar Ubangiji, dukkaninsu suna ji da wannan baiwa ta yakana. Bayan Allah masu yakana ba sa yin maganganu barkatai, ba sa yin tsegumi ko wata muguwar magana a game da wani a bayan idanuwansu. Sukan faɗi abin alkhairi ne a game da shi, ba sa shiga sharo ba shanu, kuma zuciyarsu fes take, ta kuma nisanta da miyagun ɗabi'u, kamar hargowa da jiji da kai, wato ƙirjin irin waɗannan bayan Allah garau yake. Duk maganar da irin waɗannan bayan Allah masu yakana suka faɗi ta dace daidai da abin da suka yi, suka kuma imani da shi, ba su da wani abu da za su ɓoye a zuciyarsu domin kada wani ya sani, wato ba su da wani mummunan abu a tare da su. Bayan Allah ne masu zallar gaskiya da riƙonta, wanda duk ya yi hulɗa da irin su zai ga cewa ba sa fafutukar neman kuskure akan wani, maimakon haka a shirye suke wajen neman kuskure daga wajensu, wato a kansu. Ba sa yarda su zauna tare da maraɗa, wato masu kawo musu tsegumi. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ɗamara da ƙoƙarin kasancewa cikin bayi masu yakana, mu riƙe addinin mu, mu kama alƙur'anin mu, mu suturce jikinmu, mu tsayar da sallah domin samun dacewa a duniya da lahira. Kamar jarumar wannan littafi, Allah ya ba mu iko, amin summa amin. To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Yakana, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku tun daga farkonsa har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa.
Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya sada mu da su. Akasin haka kuma Allah ya yafe mana. Da fatan za mu yi amfani da darasin da ke cikin wannan littafi, kurakuran da ke ciki kuma sai mu yi watsi da su. A madadin Mujtaba Abdulrahman da kuma Abdulbasit Abdulmumin, sunana Zainab Mai Agogo nake cewa ku biyo mu a cikin wani sabon shirin don jin mu ɗauke da wani sabon labarin.